Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Labarin Zuciya, wanda masu yi magana kan ce a tambayi fuska. Shirin Labarin Zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin. Sunana Karimatu Abdullahi Mai Kano. Idan har za ku iya tunawa, har yanzu dai muna cikin littafin Azal na Anti Sadiya Kaduna. Inda shirinmu da ya gabata mun tsaya ne a inda muka ce. Ta share hawayenta, ta haɗi wani dunkulelen bakin ciki, ta ce, "Ni matafiya ce, kuɗin mota na ne yanke min, kuma na yi bara ban samu ba, hakan shine ya sa ni kuka." Ya ce, "Ai da mu kika yi wa magana, da yanzu an haɗa miki, amma yanzu kuma ina za ki je?" Ita dai bata sanya aka yi ba, ji kawai ta yi bakinta ya subuce ya ce Bauchi. Ya ce, "Wai wai wai, aiko motar Bauchi ta kusa cika, taso da sauri mu je." To a nan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Sumayya ta ɗauki jakarta ta bishi, sun iske motar ta cika, sai ya kalle ta ya ce, "To motar ta cika, zaki maneji a inji?" Da sauri ta ce, "Ina gode." Aka gyara mata ta zauna, ya ciro 500 ya bata. Ta yi masa godiya sosai, sannan motar ta ɗaga. Cikinta sai ƙugi yake yi ƙugu don yunwa. Hanya ta samu ta sayi rake na 200. Da motar ta tsaya shine ta samu ta ji cikinta ya ɗan ɗauka. Sun iso Bauchi, mutane na sauka, ita kam bata sauka ba. Sai da aka zo tasha kowa ya sauka. Sai ita ma ta sauka. Dare yayi sosai, ƙarfe 2 ne na dare. Don haka sai kawai ta tsaya tana rarraba idanuwa. Bata san ina za ta nufa ba. Ta kai hannu ta shafi cikinta da a lokacin ya fara motsi. Watanninsa 4 kenan, sai a yau ya fara motsi. Hawaye ya zubo mata, ta girgiza kai. Wai duk wahala da guje-gujen da ta yi, amma cikin nan bai zube ba. Allah shi kaɗai ya san abin da ke ɓoye. Gefe ta koma ta samu wuri ta zauna tana tunanin inda za ta samu ruwa ta yi alwala ta rama sallolin da ake binta da bata yi ba. Dare yayi, ta sani ba za ta samu ruwa ba, don haka sai ta yi taimama ta rama sallolinta, ta ci gaba da nafilfili har kusan asubahin, sannan barci ya kwashe ta mai nauyin gaske kuwa, wanda har sai da ta kai kusan ƙarfe 8 tana yin shi. Sai buɗe ido ta yi, ta ga rana ta fito, ga mutane sun cika ana kallonta. Buɗe ido ta yi sosai, ta miƙe zaune, hawaye suka kauraro mata, ta haɗiye wani ƙululin baƙin ciki, sai ta miƙe ta ɗauki jakarta ta bar wurin, ta koma can gefe inda babu mutane, ta yi sallah, ta yi istighfari, sannan ta je ta sayi koko da ƙosai, ta sha ta ƙoshi, ta yi hamdala, ta zauna ta ci gaba da istighfari. Rana ta yi can wajen ƙarfe 3 rana, na sauran ₦500 ɗin da ta rage mata, ta ci ta sha ruwa, ta ci gaba da zama tana saƙe-saƙen neman mafita. Kwana da wuni bata samu abin da za ta sa ma cikinta ba, har ta fara tagayyara don yunwa. Duk tsoron da take ji na kar a maimaita 'yar gidan jiya, hakan nan ta miƙe tana jiri ta iso wajen wata mai siyar da abinci a bakin tasha, ta gaishe ta, sai ta rinka amsawa ciki-ciki. Sumayya ta sake cewa ta ce, "Don Allah madan, ki taimake ni don Allah." Sai ta kalle ta a wulakance ta ce, "Ba ni da buƙatar mai aiki." Hawaye suka sufo mata. Sumayya murya tana rawa ta ce, "Don Allah ki taimake ni, ki ɗauke ni aiki." Matar ta daka mata tsawa, na ce ba zan ɗauke ki ba, ko dole ne? Sai Sumayya ta juya da sauri, jikinta na rawa, ta ji ta kwanta. Sai numfashi take yi don yunwa. Ba ta zaton yau za ta sake kwana a duniyar nan, amma kuma ba ta so ta mutu yanzu ba tare da mahaifiyarta ta yafe mata ba. Don ta san in har ta mutu yanzu zai yi wahala ba ta shiga wuta ba, don fushin mahaifiyarta a gare ta ba zai bari ta samu rahamar Ubangiji ba. A yanzu haka ma ta san babu abin da ke wahalar da ita face gubar bakin mahaifiyarta. Da a ce za ta yafe mata, tabbas ta san za ta haska a rayuwarta. Ji ta yi ba za ta iya daurewa ba saboda azababbiyar yunwa da ke kwakularta. Ta sake zuwa wurin mai abincin nan a karo na biyu. Ta durƙusa da rawar murya ta ce, "Don Allah ki taimake ni da abinci, zan mutu, yunwa za ta kashe ni." Tsawa ta sake daka mata tare da cewa, "Wai na ga jaraba, to ba zan bayar ba, in mahaifiyarki ce ta bani jarin sai ki zo ki ɗiba, ni bace min da gani ko in wulaƙanta ki maiya kawai." Haka nan ta tashi ta koma gefe ta tsugunna tana kallon masu cin abinci. Da wani mutum ya gama ci ya ajiye robar ya tafi, sai da taso jikinta na bari ta kalace sauran loma ɗayan ta sa a bakinta. Wani ma ya gama, ta tattara sauran ta ci. Wani mutum na kallonta sai ya ce, "Madam, zubo min roba ɗaya a ba yarinyar nan." Madan ta jiyo ta kalle shi ta ja tsaki ta ce, "Wallahi in dai ita zaka baiwa ba zan sayar ba. Haba yarinyar nan kamar maiya, mutum ya ce a'a, ina ruwanka? Dan Allah ni ina ruwanki, dan Allah ni zubo mun ni zan biya." Tana surutai ta zuba, ya biya kuɗin.
Sannan ya miƙa masu Sumayya abincin, ta rinka godiya har da kukan murna ta zauna. To haka rayuwarta ta kasance a tasha. Nan wurin madan take roron abincin, da zarar ta ganta za ta biyo ta da sanda wai za ta buge ta. Da haka ta koma zama bayan rumfar, sai a hankali sai hankalinta ya ɗauke wurin sai da abinci, sai ta zo ta kwashe ragowar da aka rarrage. Ba kowace take zuwa ba sai ta ji yunwa sosai. Akwai ranar da tana tsugune tana jira a gama ci ta kalata. Kwatsam suka haɗa ido da wani mutum ya ƙware ya rinka tare. Mutane suka taru a kansa, ya sha wahala sosai kamar zai mutu. Da ƙyar aka samu ya dawo daidai, ya zauna kawai yana hutawa, dama irin masifaffun 'yan tashan nan ne. Sai da ya ji daidai sannan ya miƙe ya zo ya ɗauke ta da mari kuma ya kama jibgarta kamar an aiko shi, ta ci duka sosai. Kafin mutane su ƙwace ta, ta yi tumu-tumu da ƙasa. Duk jikinta kyarma yake, ta ɗauki jakarta, babu wanda ya ce masa abin da ya bai kyauta ba. Sai zagi yake ɗura mata. Tun daga ranar bata sake zuwa wurin mai abincin nan ba, don ta sha wahala, don ba ƙaramin duka ta ci ba. Har da zuban jini da ya rinƙa yi ga ciwon ciki. Ta kwana biyu a kwance sannan ta miƙe cikin tasha ta koma bayan rumfar wani mai shayi. Cikinta watansa 6 kenan. Ita da kanta ƙyamar kanta da kanta take yi domin ɗoyi da warin da ke tashi daga jikinta. To babu wanka babu wanki, ita kanta ta koma ta yabi ƙinƙirin da ita. Duk wanda ta matso kusa da shi sai ya toshe hanci. Haka nan dai take bin motoci tana bara. Wasu warin jikinta kawai yake sawa su bata sadaka don dai ta tafi ta ba su waje su sha iska. Wasu kokorarta suke yi, sai faman yawo da jaka take yi. Jakar har ta gaji ta yayyage, su kansu kayan jikin jakar masu uban dauɗa ne da su. Ita kuwa takardun makarantar ta kawai take ji, da tuni tayar da jakar. Tana ji tana gani aka mai da ita mahaukaciyar ƙarfi da yaji. Domin yanayin da take ciki ya sa ake ganin haukanta tibiran ne, ga ƙaton ciki kuma a gaba kamar zai ja ƙasa, domin yanzu cikin nata ya shiga wata na 9 kenan. Wata rana Talata bayan ta gama nafilanta ta kwanta, domin duk da daudar da ke jikinta sai da ta ware wasu kaya masu tsafta take ibada da su. Bata jima ba barci ya kwashe ta, ko awa ɗaya ba a yi ba da kwanciya ta ji maganganun mutane a kanta. Da sauri ta buɗe ido sai ta ga ƙartin maza su 6 a kanta. Ai kuwa tsam ta miƙe zaune ba shiri, da sauri tana faɗin la hawla wala quwwata illa billahi aliyul azim. Babban cikinsu da gani babban mutum ne mai kuɗi ya ce, na ce muku ku bari kawai in yi anan, ba zan sanya ta a motata ba. Ta ɓata mun, kuna ji fa irin warin da take yi, balle har in kai ta gadona. Kai aini wannan bokan ya yi niyyar wahalar da ni ne kawai. Don ina son in zama ɗan majalisa sai ya ce sai na aikata wannan abu da mahaukaciya mai hauka tibiran. Yanzu ba ga irin ta nan ba, tun ba a je ko ina ba ɗoyi ya ishi mutum. Don Allah ni ku buɗe min ita. Ya toshe hanci suka yi kanta. Sai ta saka kururuwa, wayyo Allah na, wallahi ni ba mahaukaciya ba ce. Ɗaya daga cikinsu ya kai mata naushi. Take bakinta ya fashe ya kama jini. Ba ta da wani ƙarfin da za ta ƙwaci kanta sai dai faɗin wallahi ni ba mahaukaciya ba ce. Hancinsa a toshe yake amma sai amai ya taso masa. Ya shiga kwara amai, wasu suna riƙe da ita wasu suna dafa da shi. Ya wahala sosai sannan ya miƙe ya ce, ku mu tafi kawai a nemi wata, amma wannan ba zan iya ba. Ɗaya daga cikinsu ya ce, haba yallaɓai, ka san fa mun sha wahala kafin mu samu mahaukaciya mai tsohon ciki kamar yadda boka ya faɗa maka. To yanzu in mun tafi ina za mu samu wata? Ɗaya ya ce, ai yallaɓai, mu ɗauke ta mana sai a je a yi mata wanka a kawo maka ita, in ka gama sai mu dawo da ita, ya kace? Ni in sa wannan a motata, Allah ya sauƙa min. Ɗayan ya ce, yallaɓai, ka kwantar da hankalinka, mu je mu nemi wata, in ba mu samu ba ne sai mu zo mu ɗauki wannan mu gyara ta sannan mu kawo maka ita har gida. Yanzu na yarda da zancen ku, ku sake ta ku zo mu tafi, yallaɓai ya faɗi. Suka sake ta nan ta faɗi tana kallo, suka tada mota suka tafi. Sai ta faɗi ta yi sujjada godiya ga Ubangiji sannan ta miƙe da ƙyar. Ba taɓa sanin zamanta a tashar mota yana da haɗari ba sai da waɗannan mutanen suka zo. Don haka ta ɗauki jikarta, take ta ji wani irin ciwon mara ya haɗe da baya. Sun tsirga mata, wannan ba irin wanda ta saba ji ba ne. Da ƙyar take tafiya saboda nauyin da cikin da ke jikinta. Ga wani bakon al'amari da take fuskanta, a haka ta bar tashar tana tafe. Ba ta san inda za ta dosa ba, ga duhun dare, hawaye sun ki kafewa daga idanta, ba taɓa jin tausayin kanta irin yau ba. Ita kam ta san ba ta da gata sai na Allah, ga ciwon haihuwa ya kama ta, ba ta da taimako sai Allah. Tun tana zub da hawaye har idanuwanta suka kafe. Ta yi tafiya mai nisan gaske sannan ta fara ganin gidajen mutane. Kuma ciwon nata na ƙaruwa. Tun tana iya tafiya har ta suke ta fada ƙofar wani gida mai dakali. Sai salati take yi da cije-cije, bata taɓa sanin cewa zafin ciwon haihuwa ya kai haka ba sai yau da ya kama ta. Dole ne ko bakin umma ya kama ta irin wannan azaba haka. Ita ta san mutuwa kawai za ta yi, duk da ta san zuciyarta ba ta so ta mutu ba tare da mahaifiyarta ta yafe mata ba. Ba ta son ta mutu cikin fushin Ubangiji, Don ta san ba za ta taɓa samun rahama ba. Tun tana iya salati har ta kasa, sai cikin zuciyarta ƙasa-ƙasa take yi. A haka ta kasance har aka kira sallar asubahi. Mutane suka fara zuwa masallaci. Malam Yakubu ya fito tare da ɗansa Auwalu za su masallaci. Shine suka yi karo da Sumayya ƙofar gidansu. Suka yi salati suka haska ta sosai. Sai malam ya kalli Auwal ya ce, ai mahaukaciya ce wannan, kuma ina ganin haihuwa za ta yi. Auwal ya ja baya toshe hanci ya ce, ai baba, ka kore ta daga nan ƙofar gidan nan. Ta je wani wurin can ta haihu malam. Malam ya ce, a sha haba Auwal. Ina ma za a fara haka? Shiga cikin maza ka kira min DJ da Marka. Awal ya ce, baba to mu je masallacin mu dawo mana. Malam ya daka masa tsawa, na ce ka je ka kira min su Marka ko? Da hanzari ya shiga ya iso ɗakin mahaifiyarsa ya ce, baba yana kiran ki a waje. Daga cikin ɗaki ta ce, ni ɗin yake kira, me zan masa? Ya ce, aikin san baba, wai wata mahaukaciya ce ya gani za ta haihu a nan ƙofar gidan, shine ya ce in kira ku. But ta fito daga ɗakin tana yamutsa fuska ta ce, mahaukaciya a nan ƙofar gidan zai jaza mana bala'i, to wallahi ni ko ƙofar gidan ba za ni ba. Shi da ya saba neman jafa'i sai ya ta yi shi da wacce juyar marar haihuwa. Aul, ka kama hanya ka tafi masallaci ko ka koma ɗakin matarka ka yi sallar a can. Amma kar ka kuskura ka koma wurin. Ya ce to inna, ya wuce ɗakin Inna Dije. Ya tsaya shi ƙiƙi ya ce, inna ki je waje, baba yana kiranki. Sai ta ce to gani nan zuwa. Dan ta riga ta ji me suke faɗi. Har ta shirya ta kwaso zannuwanta guda uku sai ta yo waje. Ta zo ta iske mai gidanta. Duk da warin da Sumayya ke yi bai sa ta ƙyanƙyame ta ba. Sai ta iso da sauri ta ce, malam ya kamata mu shiga da ita ko soro ne. Ya ce yawa Dije, ke dai Allah ya miki albarka. Tare suka kama ta suka shiga da ita cikin soro, inda Dije ta koma ta ɗebo ruwa a kofi ta miƙa mata to ta rinka tofa mata addu'o'i a cikin. Ta bata ta sha, bata jima ba faya ta fashe, sai malam ya tafi ya sake kyautata alwararsa ya dawo. Haihuwa dai shiru, ga kan bebi dai ya fara fitowa amma kuma ya ƙi tawowa gaba ɗaya. Har gari ya waye sai malam ya shigo cikin gida ya kirawo manyan 'ya'yansa masu mata su shida ya ce, ku turo matanku ku haɗa taimakawa wancan baiwar Allah. Inna ta fito da sauri ta ce wa 'ya'yan nawa Allah ya kiyaye, babu inda matansu za su je. Kai dai da kaga zaka iya sai ka je ka ta yi. Duk bala'in da ya same ku kuka siya da kuɗin ku. Ya ce haba Marka, me yasa kike haka ne? Ke ma fa za ki iya neman taimakon nan, kuma in ba a yi miki ba ba za ki ji daɗi ba. Ta dafe ƙirji ce, malam aniyar ka tafi ka, kullum dai ba ka yi min fatan alkhairi kai dai. In ba mugunta ba mai zai kai ni neman taimako gun mahaukaciya? To ko me za ka ce sai dai ka ce, amma babu inda sirikaina za su je. Kai dai kai ta yi, kai da watan munafukar wahalalliyar. Malam bai sake tanka mata ba, juyaye ya koma. Har yanzu dai bata haihu ba sai tsabar wahala da take ci. Cikin magagin ciwo Sumayya ta riƙo hannun inda ta ce, mutuwa zan yi, wayo Allah na, mutuwa zan yi. Ni na sani shikenan zan mutu cikin mummunar fushin Ubangiji, ba zan taɓa samun rahamar Ubangiji ba. Sai mamaki ya kama Inna Dije, mahaukaciya ce ke magana kamar mai hankali. Sai Sumayya ta sake katse ta. Ni ba mahaukaciya bace yadda kuke zato, wallahi da hankali na, bakin uwa ne kawai ke ɗawainiya da ni. Mahaifiyata ta tsine min, ta la'ance ni, shi yasa masifu ke ta bibiyata. Kuma a haka zan ƙare cikin masifa da bala'i. Don Allah ko na mutu in kin haɗu da ummata, ki ce mata ba laifina bane, ba halina bane, ita ma ta sani. Na yi komai ne don in tsirar da rayuwarta, don ba na son mu tashi a marayu, ba na son marayu ba tare da ita ba. A ƙarshe ma ban aikata ba, wallahi ban aikata ba. Ta yi min uzuri ta yafe min. Sai ta fashe da kuka. Inna Dije ta riƙe mata hannu tana faɗin, daina kuka, ba za ki mutu ba, Allah zai sauke ki lafiya, daina tada hankalinki. Ta kalli Inna Dije a jigace ta sake cewa, mutuwa zan yi, mutuwa zan yi. Inna Dije ta ce, ba za ki mutu ba har sai kin sadu da ummanki. Kuma ina mai tabbatar miki zuwa yanzu ta yafe miki, kin ji? Duk da ta san umma ba ta yafe mata ba har yanzu, amma maganganun Inna Dije sun sanyaya mata zuciya har cikin zuciyarta ta ji tana ƙaunar matar. To haka dai Sumayya ta rinka cin baƙar wahala, bakin uwa na ɗawainiya da ita. Wajen ƙarfe 5 na yamma malam ya shigo zauren ya ce, har yanzu dai baiwar Allah nan na nan? Inna Dije ta share hawayenta don tausayin Sumayya ta ce, wallahi har yanzu malam, dama jira nake ka shigo, ina ganin asibiti ya kamata mu kai ta. Akwai kuɗin adashin da na amsa jiya, sai in ɗauko a tafi asibiti da su. Malam ya ce, kin kyauta kuwa, don ni babu kuɗi a wajena. Ta ce haka ne malam, to don Allah a samo mana mota ko a mashin sai mu wuce asibitin. Ya ce to, ya juya ya tafi. Ita kuma ta ce bari in je in shiryo yanzu ga nan fitowa, kin ji? Ta juya ta shiga cikin gida ta wuce. Inna Marka suna ta shewa suna yi mata habaici, ta yi wucewarta bata ko kula su ba. Ta shiryo ta fito tana sako kanta soro.
Ta jiyo Sumayya na nishi mai ƙarfi. Cikin ikon Allah sai ga ƙaton jaririnta ya faɗo. Inna Dije ta ƙaraso da sauri ta sa zani ta ɗauki yaron don wala ta sanya ko kuka bai yi ba. Inna Dije sai murna da hamdala. Sumayya kuma kwantawa wani irin yanayi na ziyartar zuciyarta. Inna Dije ta ce, sannu ki kin ji, bari in je in zubo miki ruwan wanka ko kya rage dauɗar da ke jikinki. Dama tun ɗazu na ɗora ruwan. Ta goge ma yaron jiki ta canza masa zani. Sai a lokacin ya yi kuka sai kuma ya ci gaba da barci. Ta murmushi ta ce, kai mai gidana, kar ka zama malalaci mana. Sai ta kwantar da yaron a gaban Sumayya ta wuce cikin gida. Duk da babu ƙarfi a jikin Sumayya, sai da ta ƙoƙarta ta juya wa yaron baya. Baƙin ciki ne suka sa zuciyarta ta fara farfasa. Duk abin baƙin cikin da ya same ta a rayuwa, Nura ne silar komai, kuma Nuran shine uban wannan yaron. Ya kuwa za a yi so wannan yaron? Ai ko kallon yaron ba ta sha'awar yi, balle har ta ga kamanninsa da azzalumin mahaifinsa. Malam ne ya shigo sauran ya ga ta haihu, shi ma murna ce ta kama shi, ya shiga kwala ma Inna Dije kira ta fito da sauri, ita ma cikin murna ta ce, malam ai ta sauka. Ya ce to alhamdulillah. Sai Marka da surukarta suka yi shewar har da guda. Yau na ga ke ni bibi, duk mutum ba shi da rabon haihuwa a duniya, shikenan in ya ga 'ya'yan mutane sai ya yi kamar ya ƙwace. Abin ma ya kai har da murnar mahaukaciya ta haifi shege. Kai amma wannan lalacewa da yawa take. Ita dai Inna Dije bata kula su ba. Ta je ta naɗe yaron a zani sosai, ta baiwa malam ya riƙe masa shi. Malam ya aika aka kira ungozomar ta gyare wurin tsaf. Ita kuma Inna Dije katon soso ta samu da sabulun salo mai kumfa. Ta dirje masa mai jiki sosan yayi baƙiƙirin dan datti da ya naɗo. Sai da ta yi mata wanka sau 7 jikinta har santsi yake yi. Take hasken fatar ta ta fito. Ta sanya omo kilin ta wanke mata gashi tas, yayi kyau sosai. Ta zuba ruwan wankan jegon ta sanya tawul ta gaggasa mata jiki sosai, sannan ta bar mata ruwan zafin da za ta shiga. Wata irin iska ke ratsa jikinta mai daɗin gaske, iska mai daɗi take shaƙa. Lalle tsafta ma rama ce, yadda ta zauna tsawon watanni 5 ba wanka ba wanki ya sanya duk kafofin jikinta suka toshe. Amma a yanzu sai ta tsinci kanta cikin farin ciki da walwala. Inna Dije ta sake shigowa ta riƙe ta, suka fito tsakar gida. Sai isgilanci da habaici suke wa Inna Dije, amma bata kula su ba. Sumayya ta fara gaishe su, Inna Dije ta kwaɓe ta, sai suka shiga ɗaki suka iske ungozomar na yi wa jariri wanka. Sai tsandara kuka yake, sai ta ji baƙin ciki ya taso mata. Ji ta yi kamar ta je ta makure jaririn ya mutu ko ta huta da baƙin cikin da ubansa ya ƙunsa mata a rayuwa. Ta zaunar da ita a bakin gado, ta bata man shafawa, ta bata wasu kayan, ta shirya tsaf, sannan aka kawo mata tuwo mai zafi sosai. Inna Dije ta tura mata ta ce, maza ki gama ci, ga shayi malam ya kawo, sai ki sha kafin Allah ya kai mu gobe da safe, sai a yi miki garin kunu. Sumayya ta zauna ta ci tuwon nan sosai, sannan ta ɗora da shayin mai zafi. Ta yi hamdala, yaushe rabanta da ta samu abinci haka, ai ta manta. Wajen ƙarfe 10 dare malam ya shigo ɗakin ya ce, Dije ni zan je in kwanta. Sumayya ta sako ƙasa ta gaishe shi. Ta rinka godiya har da kuka take sosai, don ta sani in ba domin Allah ya haɗa ta da su ba, da yanzu rayuwarta ta zama tarihi, babu abin da za ta ce da waɗannan bayan Allah. Sai kyakkyawar addu'a da za ta bi su da ita. Malam mamaki yake, ashe yarinyar nan ba mahaukaciya ba ce, to mai mayar da ita haka, lalle akwai babban al'amari a tare da ita. Cikin dare yaron ya farka ya fara kuka. Inna Dije ta ɗauko shi ta miƙo wa Sumayya ta ce, maza ki ba shi nono, ai ma ya yi ƙoƙari tun ɗazu yake barci. Nan fa sai Sumayya ta ji wani baƙin ciki kuma ya daɗa taso mata. Ta yi ƙasa da kanta, ita ko taɓa yaron ma ba za ta iya yi ba. Inna Dije ta gano manufarta, sannan ta ajiye mata yaron a jikinta ta ce, komai ya yi zafi maganinsa Allah, shi yaro menene laifinsa? Sumayya ji ta kamar an ɗora mata wuta. Sai hawaye ɗaya na bin ɗaya, yaro kuwa sai tsandar kuka yake yi. Inna Dije ta ce, lalle za mu ɓata da ke yanzun nan, in har baki riƙe yaron nan ba, kin ba shi nono ba. Sumayya ta fashe da kuka, tana faɗin, dan Allah mama ki yi haƙuri, wallahi ba zan iya ba shi nono ba, ba na son yaron nan. Dan Allah mama ki ƙyale yaron nan ya mutu ko na samu sauƙin ganin wani ɓangaren masifa a rayuwata. Inna Dije ta ɓata rai sosai, ta yi ƙasa da murya ta ce, ba na son a ji kanmu da ke a gidan nan, don zagaye miki da maƙiya, in kuma kina son a yi min dariya ne shikenan. Ganin ran Inna Dije ya ɓaci, sai jikin Sumayya yayi sanyi, ta fito da nono ta sanya masa a baki. Nan da nan yawa wura ya kama sha, sai ta ji wani abu ya tsirga mata, sai tausayin yaron ya kama ta, ta zuba masa ido.
Mai sauraro, za mu dakata a nan, sai kuma a shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin wadda ta tace shirin, Maryam Muhammad Usman, sai kuma shugabar sashen shirye-shirye ta wannan gida, Asma'u Sadiq Babe Nice, dukanmu a ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu. Ni Karimatu Abdullahi Mai Kano da na gabatar da shirin nake cewa assalamu alaikum.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya.